A wannan saƙo ne zuwa ga Malam Anas Kano. Malam Anas, ka ɗauki shawarar malaminka ko karatun malaminka ko bayanin malaminka. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa a cikin littafinsa Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, mujalladi na 2, shafi na 309. Yana cewa: fa'alam anna fi lisanil qaumi, ka sani lalle a cikin harshen mutane, min al-isti'arat, akwai abubuwa da suke arowa daga Larabci su sa a cikin littattafansu, musamman sufaye. Wa itlaqil ammi, a wurin maganar zaka yi tunanin kawai magana ce gama gari irin wacce kowa kan iya fahimta, ita ake nufi. Amma wa iradatul kasi, amma ita maganar akwai abin da take nufi a keɓance. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce, sai ya ce wa itlaqil lafazi, wurin sakin lafazin zaka ji kalma ce kawai ta Larabci wacce zaka iya fahimtar ta a haka. Amma sai ya ce wa iradati isharatihi duna haqiqati ma'anahu, amma in an zo asalin maganar ba ita ce ma'anar abin da kai ka ɗauka ka fassara da ra'ayinka ba. To da za ku ɗauki wannan ƙa'ida ta malamin ku da kun zauna lafiya. Malam Anas, gami da maganan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa a cikin Fi da Tafsir, qultu lakum Muhammadun Muhammadani. Da ka nema sani daga wurin malamai ma'abota abin da ya fi maka ainihin a kwanciyar hankali akan ka rinƙa fassara abu da ra'ayinka. To saboda haka bari mu bar ku da abin da yake faɗa, sai mu zo kuma mu faɗa me Shehu Ibrahim yake nufi daga bakin mu, insha Allah.
To a nan Shehu Ibrahim sai ya ce ga ayoyi kuma guda biyu kamar sun ci karo a zahirin su kenan. Ga innaka la tahdi man ahbabta daban, ga kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. To ya za a yi? Wacce ce za a ɗauka, wacce ce ba wacce ce ba? Sai Shehu Ibrahim ya ce qultu lakum, ina cewa da ku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadun guda biyu ne. Wanda aka ce da shi wa innaka la tahdi daban, wanda kuma aka ce da shi innaka la tahdi man ahbabta shi ma daban. Muhammadun Muhammadani. Sheikh Ibrahim ya ce Muhammadu guda biyu ne. Mu wannan maganar kadai kafirci ce, ba addinin musulunci ba ne. Ka ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, Annabi Muhammadu ne guda biyu. Ma'ana wancan da aka yi magana da shi daban, aka ce da shi innaka la tahdi man ahbabta, zaman kansa yake. Wancan da aka ce da shi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim shi ma daban, wani Muhammadin ne daban. Sheikh Ibrahim gashi ake cewa qultu lakum, na ce da ku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu guda biyu ne. Muhammadu Saghir, akwai Muhammadu ƙarami. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu. Basharun, shi wannan mutum ne dan adam. Min Quraishin, daga Quraishawa yake. Min Bani Hashim, dan dangin Bani Hashim ne. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son abin da Banu Hashim suke so. Hadha la yahdi man ahabba. To shi wannan Muhammadin baya shiryar da wanda ya so. Muhammadu Sagir basharun min Quraishin min Bani Hashim yuhibbu ma yuhibbu Banu Hashim, hadha la yahdi man ahabba. Shi wannan baya son, baya shiryar da wanda ya so. Falam yahtadi Abu Talib, wannan tasa bai shiryar da Abu Talib ba. Kenan Annabi Muhammadin nan da kuka je ya je gurin Abu Talib kan lokacin da yake kan gadon ajalinsa, yana cewa da shi ya baffa na, ka ce la ilaha illallah, kalima ce zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Wannan Muhammadin da kuka ji ana baku labarin sa a tarihi, to ba asalin Annabi Muhammadu ba ne ba da kuka sani. Wannan ƙaramin Muhammadu ne, Muhammadu ne wannan.
Malam Anas, ka ji tsoron Allah. Ina ne Shehu Ibrahim ya ce waɗannan ayoyin guda biyu sun ci karo da juna? Wallahi babu inda ya faɗi haka. Abin da ka fara buɗewa da shi kenan, ka ce ayoyi ne guda biyu. Shehu ya kawo sai ce innaka latahdi, innaka, Allah ya ƙara masa yadda, ƙarƙashin wannan aya wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sai Shehu ya ce qultu lakum, ina gaya muku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu guda biyu ne. Sai ya ce Muhammadu Sagiri, akwai Muhammad ƙarami, basharun, a wurin Qurayshawa su mutum ne, ba sa kallon shi a matsayin wai wani annabi, ba sa kallon shi a matsayin manzo, su suna kallon shi mutum ne kawai ɗan uwansu a wurin Qurayshawa, min Qurayshin, daga Qurayshawa. Shi yasa suka ƙi yadda da shi, suka ƙi amsan saƙon shi. Min Bani Hashim, daga Banu Hashim, yuhibbuhu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Shi wannan Muhammadin da idanun Qurayshawa ke gani, wanda suke rayawa a cikin zuciyarsu, shi wannan Muhammadin yana son abin da su Banu Hashim suke so. To wannan Muhammadin wanda suke ɗauka a wurinsu su a matsayin shi kawai mutum ne, ba a matsayin annabi ba. To tunda a wurinsu sun ɗauke shi a matsayin mutum ne ba a matsayin annabi ba, to wannan Muhammadin la yahdi man ahabba, wannan Muhammadin a wurinsu baya shiryar da menene? Baya shiryar da wanda ya so.
To kaga inda ma jahilcin ka ya bayyana, kai haƙuri, I'm sorry to say. Kalman yahtadi da kace saboda haka bai shiryar da Abu Ɗalibin ba, kaga ya tabbatar da baka san ilimin Arabiyya ba, baka san ilimin nahawu ba. Idan ya zama la yahtadi Abu Ɗalibin, saboda haka ne Abu Ɗalibin bai shirya ba. Amma idan yadda kace saboda haka ne bai shiryar da Abu Ɗalib ba, sai ya zama la yahdi Aba Ɗalibin. Shi Aba Ɗalibin ya zama maf'ulun bihi ne mudafun, kuma ɗalibin shi kuma mudafun ilaihi. Shine saboda haka ne la yahdi Aba Ɗalibin, bai shiryar da Abu Ɗalib ba. Amma in kace la falam yahtadi Abu Ɗalib, Abu Ɗalib shine bai shirya ba. Saboda me? A wannan lokacin suna mai kallon Muhammadu ne kawai, ba annabi ba. Eh, to wannan Muhammadin da su suke kallo ƙaramin Muhammadu a wurinsu, shi ba annabi ba, to a wurinsu shi wannan Muhammadin shi yasa bai shiryar da wanda yake so ba. Amma Muhammadu wanda yake Muhammadul Kabiri, Muhammadu babba, shine wannan wanda mu idanun musulmai da mu'minai suke kallon shi a matsayin Annabi Muhammadu, allazi huwa khalifatun anillah, wanda shine khalifan Allah tabaraka wa ta'ala. Kullu ma ahabba, duk abin da yake so, ahabbahu Allah, Allah na son wannan abin. To haza wannan Muhammadin ya hadi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. To kaga abin da ake nufi. Amma da ka zo nan falam ya hatadi, sai ka ce wai Abu Talib, saboda haka bai shiryar da Abu Talib ba. Kaga nan ma ya tabbatar da mutumin da bai iya karanta baki ba, baka san nahawu ba. Ina ta ƙara muku gori fa, Malam Anas, ku je ku koyi Arabiya, ku je ku koyi nahawu, ku je ku koyi sarfu. Idan ya zama ya hatadi Abu Ɗalibin kenan, shine falam yahtadi Abu Talib, Abu Talib bai shirya ba. Idan ya zama ya hadi, to sai dai ya zama Aba Ɗalibin. Kaga rubutu daban, fassara daban. Wai kasancewa a ce wai Muhammadu ƙwara biyu a lokaci ɗaya, ko Qur'ani ya tabbatar mana da Musa guda biyu a lokaci ɗaya. Akwai Musa Nabiyullahi, akwai Musa Samiri, wanda idan ka duba cikin Alƙur'ani a cikin suratul Taha aya ta 85, Allah yana cewa qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Wannan Musa Samiri, a zamanin Annabi Musa akwai Annabi Musa, sannan akwai Musa Samiri. Samun mutane guda biyu, amma Annabi Musa shine mai shiryarwa, Musa Samiri kuma shi mai ɓatarwa ne. Idan ka tafi cikin suratul Taha har yanzu aya ta 87, zaka ji inda Allah yake cewa qalu ma aklafna mau'idaka bi malakina walakinnahum minna awzaran min zinatil qaumi fakazamnaha fakazalika alqa Samiri. Wannan Musa Samirin shine wani mawaƙi yake cewa fa haza allazi, yake cewa fa Musa allazi rabbahu fir'aunu mu'minan wa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafira. An fahimta ko? Fa Musa allazi rabbahu Jibril fir'aunu mu'minan, Musan da Fir'aunu ya rena sai gashi ya zama mumini. Musan da kuma Azra'ilu ne bai rene shi sai gashi ya zama kafiri. To samun masu suna a lokaci guda, ɗaya ya zama shi ake bi, ɗaya ya zama ko mai ɓatarwa ne, wannan Qur'ani ya tabbatar da haka. Saboda haka abin da muke so da kai, Malam Anas, in ka ji magana ta sufaye, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, kullum ina karanta muku, kullum ina karanta muku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa, Ibn Taymiyyah da kanshi cikin Majmu'u Fatawahu, in ka duba mujalladi na 5 shafi na 79, zaka ji yana cewa alam anna lafazas sufiya, ku sani lalle lafazin sufaye, wa ulumuhum, da kuma ilimin su, taktalibu, tana sabawa. Fa yutlaquna alfazahum, suna saki faɗan lafazin su, an gane ko? Fa yutliquna alfazahum, suna saki faɗan ainihin lafazin su, ala mawdu'atin, abu sa wasu mawdu'i, lahu, a gare shi, wa marmuzatin, da abubuwa na nuni, wa isharatin, da abubuwan nuni, tajri fi ma bainahum, wanda fahimtan haka tsakanin su ne ko suke fahimtan juna. Faman lam yudakilum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin su ta hanyar tabbatarwa ba, wa nazala ma hum alaihi, ya dawo daga kan abin da suke akai, raja anhum, zai dawo gabarin su, wa huwa kasirun, yana asararre, wa hasirin, yana asara. Idan ka ce wai lallai kai kawai duk abin da sufi ya rubuta shi zaka zo ka fassara ba tare da bincike ba, to wallahi al'azimu kai zaka ji kunya, kuma kai zaka dawo huhun ma'ahu, kai zaka dawo abin tausayi. Har yanzu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 2 shafi na 309, yake cewa fa alam anna fi lisanil qaumi, ku sani a cikin harshen mutane, sai ya ce ai as-sufiyya, sufaye, min al-isti'arati, suna aro kalmomi na Larabci su magana da shi, wa itlaqil amma, in ka kalman zaka kamar tana nufin abu ne ga magari wanda kowa ya sani.
Wa iradatil kasi, amma a keɓance akwai abin da take nufi. Wa idlaqil lafazi, wurin sakin lafazin za ga lafazi ne na Larabci, kalma ce ta Larabci. Wa iradatu isharatihi, amma abin da take nufi duna haqiqati ma'anahu, ba shine haƙiƙanin ma'anan kai abin da kake gani na Larabcin ba. Sai ya ce ma laysa fi lisani ahadin min ad-dawa'ibi ghayruhum. Irin wannan ba a samu a harshen kowa in ba sufaye ba. A wurin sufaye ake samun irin waɗannan maganganun. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa lihadha, saboda haka ya quluna, zaka ji sufaye suna cewa nahnu ashabu isharati, mu ma abota ishara ne. Ma'ana maganar mu sufaye in muka yi akwai abin da take nufi, ba kai fassaran, ba kai abin da yake nufi fassarar Larabcin ba, a'a, akwai abin da muke nufi. La ashabu ibaratin, mu ba ma abota fassara ba ne. Aikin mu da maganganun mu suna nuni ne zuwa ga wani abu, ba kawai ka karanta ka fassara ka ce shine abin da ake nufi ba. An fahimta ko? Sai ya ce ba'ifatun, akwai wasu jama'a ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim, sun rataya ga sufaye ga mafi bayyanan abin da ya bayyana na fassaran abin da kawai suka gani a rubuce suke ɗauka su fassara. Kamar ko su Malam Anas, abin da yake a rubuce kawai kuke ɗauka ku fassara, ba kwa tambayin me ma'ana, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Fa badda'uhum, daga nan sai su kama cewa sufaye yan bid'a, wa dallalum, su ce musu batattu. Kamar yanzu da ka kama cewa wai wannan kafirci ne, waye ya tabbatar da wannan maganar kafirci ne? Ai na kai an rubuta wannan maganar kafirci ne, kace wai maganar Shehu Ibrahim wannan kafirci ne. Gashi malamin ku ke faɗa, ya ce aikin ku kenan. Sai ku ce mutum dan bid'a, wa dallalu, su ce wani batacce ne. Sai ya ce wa ba'ifatun, wasu ɓangare daga cikin jama'a kuma nazaru ila maqasidihim, sai sun duba sun ga me sufayen suke nufi, menene manufarsu, wa magazahum, da kuma menene manufarsu. Fasawwabu tilkal ibarati, daga nan sai su daidaita wannan maganar ta sufaye. Wa sahu tilkal isharat, waɗannan isharorin su daidaita su, su ce lalle abin da sufaye suke nufi gaskiya ne. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce fa dalibul haqqi, dalibi na gaskiya wanda yake neman gaskiya, ya qabaluhu, in yaji abin da sufaye suka ce ga abin da muke nufi, to yakan aje nashi ra'ayin ya ɗauki abin da sufayen suke nufi. Mimman kana, daga kowa gaskiyan ta zo. Wa yurdu ma kalafa, duk abin da ya saba ma gaskiya kuma zai mayar da shi, ya rabu da shi, alaman kana, a bisa wanda ya kasance. Har yanzu in ka zo mujalladi na biyu, shafi na 143, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa fa iyyaka summa iyyaka, na hana ka sannan na hana ka, wal alfazal mujmala, ka rinka ɗaukan maganganu wanda suke dunkulallu, al mutashabbiha, masu rikirkitarwa ta sufaye, allati waqa istilahul qaumi alaiha, wanda istilahin mutane ya afka akanta. Sai ya ce fa innaha asadul bala. Ka rinka ɗaukar littafan sufaye kana karantawa ka fassara da ra'ayinka, wannan ka jefa kanka cikin asalin bala'i. Wa hiya maraddu siddiqi wa zindiqi, kuma ita ce makoman mai gaskatawa da kuma mai ƙaryatawa. Idan ka ɗauki maganar sufaye ka fassara da ra'ayinka, aka zo aka ce maka ga abin da ake nufi, in ka yadda shikenan ka zama siddiqi, in kuma ka ƙi yadda ka zama zindiki, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Fa idza sami'a da'iful ma'rifa, idan mai raunin sani ya zama ya ji maganar sufaye, wal ilmu billah, mai raunin sanin ilimi ga Allah ta'ala, ya ji lafaza ittisalin wan fisalin, ya ji lafazi na ainihin ittisal da infisal. Idan an ce al-ittisal shine Allah ya shahada al-abdu ghairallah, shine bawa ya ga bai ji, baya ganin kowa, baya jin kowa sai Allah. Wal infisal, in an ce kuma al-infisal shine lokacin da bawa yake ya watsake kenan. An fahimta ko? Ya watsake har sai ya ce wa mukalima. In an ce makalimatun, an gane ko? Da ka da mim din ai mata fataha, makalimatun, ai ma'anan shi shine mubahasatun, abun bincike. In kuma an ce mukalimatun, mukalimatun, mim din ai mata damma, ita ko ma'ananta ai hatifiya, lokacin da bawa yake jin wani abu na hatifi daga halaran Allah subhanahu wata'ala. An fahimta ko? Sai ka ji a wannan makamin ya kai wa annahu la wujuda fil haqiqati illa wujudullah. To daga nan ne bawa zai gane babu wani abu a cikin samammu illa samuwar Allah. Wa anna wujudal kainati, lalle samuwar duk wata halitta kayalun kawalwal ya ce, wa wahamun da dimuwa. Wa huwa bi manzilati wujudi zilli, samuwar dukkan halitta zai zama kamar samuwar inuwa ce alqa'im, wacce take tsaye, bi gairihi, da wani inuwan. Fasami aminu ma yamla'ul aza, daga nan ne bawa zai fara jin abin da ke cika kunne, min hululin, na sakkowa, wal ittihadi, da haɗuwa, wa shadahatin, zai fara magana bai san yayi ba, ya kai wani makami kenan. An gane ko? Wal arifuna min al qaumi, wanda suka zama arifai daga cikin mutane, atlaqu hadhihi al alfaza, suna furci da irin wa'innan maganganu, wa nahwa hada da makamancinta. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa aradu biha ma'ani sayyatan fi nafsiha, amma in an bincika maganganun, maganganu ne ingantattu. To saboda Allah ka ji maganar malamin ka akan abin da ya shafi maganar sufai. Saboda haka wannan Su Qurayshawa da Banu Hashim an tura musu manzon Allah, a lokacin suna kallon kai Muhammadu ne wannan, ba mai shiryarwa ba ne. To shi yasa Shehu ya ce to a wurin su ya zama Muhammadu guda biyu kenan. Nasu wanda suka riƙa ɗan ƙaramin mutum ne, ɗan ƙarami ne aka aiko shi wajen su, shi ba mai shiryarwa ba ne. To Muhammadu kuma wanda yake babba, Muhammadun wanda Allah ya aiko shine Annabi Muhammadu wanda shi mai shiryarwa ne. Abin da Shehu kenan yake nufi. Ina wani zancen maganar rikici a nan? Saboda ku ne ba ku karatu. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga Malam Anas game da wannan bayani akan abin da ya shafi Muhammadun Muhammadani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.